Mummunan ambaliyar ruwan ta afkawa garin na Mokwa da ke jihar Niger a arewa maso tsakiyar Najeriya ne, wacce jami'ai suka bayyana cewa ta fi shafen mata da yara ƙanana da ruwan mai ƙarfi da aka kwashe fiye da sa'o'i 24 ana yi yayi awon gaba da su. Gidaje sama da 3,000 ne dukkaninsu suka rushe a yanayin da mutanen da abin ya shafa suka bayyana cewa sun kwashe shekaru rabon da su ga irin wannan bala'i da ya afka masu ta hanyar ruwan sama mai ƙarfi, kamar yadda wasu daga cikinsu suka bayyana man.
Sunana Aisha Babangida. Wallahi jaraba ya ci jarabawa ya zo mana, kaddara ya shigo mana Mokwa. An rasa rayuka, an rasa dukiya. Jama'a ku taimaka mana, a taimaka mana a Mokwa. Jama'a ku taimaka.
Wannan ruwa dai gaskiya ba mu taɓa ganin irin wannan ba. Ruwa dai na bi suna wuce, amma ba mu taɓa ganin irin wa'yan ba.
Mokwa dai gari ne da ke da yawan almajirai da mafi yawansu ba su da muhalli. Bayanai sun tabbatar da cewa akwai almajirai da dama da ambaliyar ruwan ta shafa, domin akwai kangon da suke fakewa inda sama da almajirai 50 da ke ciki ba ga koda guda ɗaya ba, ana tsoron dukkaninsu sun mutu. Malam Mahmud Abdullahi shine shugaban kwamitin masallatai na jihar Naija, ɗaya daga cikin mutanen da ke zaune a garin Mokwa da abin ya shafa.
Ruwan nan ya fara bankaɗowa yana ta rushe gidajen mutane. Ni kaina nan da nake magana da kai ina tsaye a hilin gidana, gidan ya koma fili ba ko ɗaki ɗaya tsaye. Ɗaruruwan gidaje ga mutane nan ko ina tsaye, ba su da wurin kwana, ba su da kuma yadda za su yi. Mutane sun mutu da yawa gaskiya.
Tuni jami'an hukumar kai ɗaukin gaggawa ta jihar Naija suke aiki na nemo gawarwakin mutanen da suka mutu, waɗanda ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto aka samo sama da gawawwaki 100. Kuma ana ci gaba da aikin nemo waɗanda abin ya shafa, tare da kai ɗauki inda aka samar da sansani da a yanzu akwai mutane 110 a cikinsa waɗanda dukkaninsu ko dai sun jikkata ko kuma ba su da muhalli. Dr. Ibrahim Audu Hussaini shine daraktan yaɗa labaru na hukumar kai ɗaukin gaggawa ta jihar Naija.
Da safin ga an samu kusan gawa 86, amma yanzu haka ya zama 110. Mutane 11 ne suka ji rauni, mutane kusan 3,000 shine gidajensu ya rushe. Mutane kuma 110 su suka kwana a cikin camp da aka muka buɗe musu jiya. Yanzu na muna tantancewa, kuma ba za mu iya ce musu gawakin nan an samu su duka ba kenan, don akwai wanda suka je suka shiga River Niger da kuma suka je wasu gari.
Matafiya da ke bin hanyar da ta haɗe arewaci da kudancin Najeriya sun yi cirko-cirko saboda ruwan ya shafe gadar da ke kan hanyar inda motoci suke tsaye, abin da ke jefa tsoron ko hanyar ta yanke ne. Najeriya ta daɗe tana fuskantar yawaitar ambaliyar ruwa a 'yan shekarun nan, domin ko da a wannan shekarar ma'aikatar kula da albarkatun ruwa ta yi gargaɗin cewa jihohi 36 da ƙananan hukumomi 148 ne za su fuskanci ambaliyar ruwa, cikinsu har da jihar ta Naija. A shekara ta 2024, wato bara kenan, an fuskanci ambaliyar ruwa mafi muni a jihar Borno wadda ta shafi mutane miliyan 1.200. To sai dai ƙwararru sun daɗe suna nuna 'yar yatsa abin da ya sa ba a ɗauki matakai na kare ko rage irin wannan bala'i da ke afkawa al'umma ba. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.